Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Bello Yabo, ya magantu akan maganar da ake yi na cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu ta sa hannu akan halatta auren jinsi, inda Sheikh Bello Yabo ya fito ya bayyana wa duniya cewa fa magana ta gaskiya ya kamata a yi wa gwamnatin Bola Tinubu adalci. Bola Tinubu fa bai fa sa hannu akan auren jinsi ba, inda Sheikh Bello Yabo ya bayyana cewa Bola Tinubu bai isa ya fito a Najeriya nan ya ce zai sa hannu akan auren jinsi ba, inda ya bayyana cewa ko tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da yake ba musulmi ba, da aka kai mai wannan tayi bai yadda ya sa hannu ba, hasali ma cewa yayi ƙasarsa ba za ta lamunta ba, bai yadda da wannan ba. Kuma da ya zawo ma doka ya kafa akan masu auren masu yin luwaɗi da sauransu, inda Sheikh Bello ya bayyana wa duniya cewa shi kuma Tinubu musulmi ne, duk da ana gani cewa lalataccen musulmi ne ba ne, amma ba zai taɓa yiwuwa ya irin wannan abun ba da sauransu. Insha Allahu dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin da Sheikh Bello Yabo yi akan wannan ƙadiyya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya saba ma addini. Yanzu kamar cewar da aka yi wai gwamnatin tarayya za ta zo da auren jinsi. Mutane ka ta bugo mini, suna ta bugo mini. An ce za a yi auren jinsi, ni ce don Allah ka ɗauko wata magana in kana, wanda dai bugo a daga ce don Allah in kana da wata magana ka ɗauko. Yanzu kai kana ganin ba Tinubu ba, ko shedan a shugaban Najeriya yana iya kallon huska su Bello Yabo ya ce ai auren jinsi? Shedan Iblis yau a yi mai shugaban ƙasar Najeriya, ba Tinubu ba, wanda muka iya makurewa ba mu saki ne sai ya ɗauke wuta. Yau ko shedan an ka ba shugabancin Najeriya na iya kallon huska su Bello Yabo ya ce ai auren jinsi? Shege ya fasa. To a tauga Najeriya na ai auren jinsi. Don haka wannan maganar banza is a non-issue. Ni ba taɓa ɗauka ce wata matsala ba. Sa hannu kuma mutane ba su da ilimi. Yana yiwuwa duk Najeriya a taro a zanza jahilai. Wacce ce babbar doka Najeriya? Constitution. Constitution ko? Duk wata doka da ta saba mata constitution, sun ce dokan nan gwargwadon sabawa da ta wa constitution ta zama null and void. Ba ta da amfani. To yana nan cikin constitution, section 12, subsection 1. An ka ce duk wata yarjejeniyar da Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashen waje, to wannan yarjejeniya ba za ta zan doka ba sai an kai National Assembly. National Assembly duk gidajen biyu, da 'yan majalisar tarayya da dattijai, 'yan majalisar dattijai, House of Reps da sanatoci, sun zauna sun rubuta sun maishe ta doka, sannan duk wata yarjejeniya da Najeriya za ta shiga da wata ƙasa ka zama doka Najeriya. To in akwai ɗan majalisa kusa gare ka, ko na abin ga ko dattijo, tambayi shi wannan dokar da ake ta yaya an kai majalisa? In ba kai majalisa ba, to ana ce mata doka? Tinubu ya isa ya saba mu constitution? Don haka ba ƙarya ce. Ni abin da na fahimta, in har sun zo sun sa hannu, wallahi ko wannan na sun ka shirya. Yaudara sun ka so su wa waɗancan ƙasashe su amsa kuɗinsu. Amma na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, irin yadda Najeriya take, na rantse da Allah, Tinubu ya yi kaɗan ya kalli huskan bai ce a zo a yi auren jinsi. Amma in yana iyawa, muna nan muna saurare da ya ce. In yana iya ya ce, kuma ba shi ba, da shi da duk wanda a tare da shi, duk wanda adda bakin buɗa ya ce mu mun ka ce a yi auren jinsi Najeriya, muna nan muna jira nai mu gwada mai uwa ta bata haife shi ba. Don haka wannan is a non-issue. Ku kwantar da hankalinku kawai, ku tega wata matsala in kuna da. Sannan yanzu don Allah, in dai ko za ku wa Tinubu adalci, Tinubu musulmi ne, komi lalaci ne dai musulmi ne, yana amsa sunan musulunci ko?
Mun yadda duk gida ne ba musulmi, shi ɗaya musulmi gida ne. Da mata ta da ƴaƴa ne duka ba musulmi ko kwa, shi ɗai, shi ɗai kashe da. Amma dai tun da dai har yanzu bai ce ya fita ba, dole mu ce dai yana nan cikin musuluncin. Ba a kai ne ne ma an ka ce Muslim Muslim ba. Shi Kashin bai da saɓani game zama ne musulmi. To shi ma Tinubu bai da saɓani game da zama ne musulmi. Sai dai muna iya kira ne lalataccen musulmi. Don in bancin lalaci, yaya ka bari matarka ta jaye ƴaƴanka da waɗanda ta haifa da waɗanda ma ba ta haifa ba, ta jaye su ta kai su ga addinin ta, kai sun ka ba addinin ka, ƴaƴan da ka haifa, matarka ta jaye ƴaƴanka, iyakan lalata, babu lalataccen namiji Najeriya kamar Tinubu. Ina fata kun fahimta. To yanzu wanda ya kasa ɗaukar rigimar matar da ya aje, kuka tsammani ya ɗauki rigimar su Bello Yabo? Don haka da Allah ku bar magana auren jinsi. To yanzu Tinubu ni ce muku, inda za a yi adalci musulmi ne ko? Iyaka mu ce lalataccen musulmi. To yanzu da shi da wanda ba musulmi ba, wa ya fi kusa ga musulunci? Shiya. To jama'a, kar ku manta fa 2014. Wannan guguwa ba wai bana ba, ta yi shekaru, lokaci-lokaci tana tasowa. Lokaci-lokaci. Aikin ƙasashen Turai ne. Su abin da suke so, yadda waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Ku kafirce ma Allah wanda sun ha kafirce don ku zan daidai wa daida. Haka suke so. Su ƴan iska ne, don haka suka yi duniya ta duk kowa ya koma ƴan iska, musamman Afirka da an ka maisuwa bayi, an ka maisuwa a daddali a dilo. Ina fatar kun fahimta. To shine lokaci-lokaci sai a kire shugabannin ƙasashen Afirka, sai a ce musu muna son su, ko ga su da kwaɗayi. Shin ba ku dogara ga abin da Allah ya ba ku, dole sai kun ce neman rance inda suke? A zanna mana a cuɗi guna da manta, abin da an gare mu a yi muna aiki da shi, ya fi ana ɗauko, ana kwasa kuɗi suna kwashewa. Yanzu duk bashin da an ka amsa zamanin Buhari ina yake? Da ɗiya ne da mata ne da yara ne sun hakwashi. To me amfanin bashin? To duk wurin neman bashi ne aka sa musu waɗannan ƙa'idojin. To in sun ka zo neman bashi sai a ce to sai in kun yadda a yi legalizing ɗin same-sex marriage, auren jinsi, a yi legal, ƴan liwaɗi a ba su hurriya, a ba su ƴanci, suna iya su yi liwaɗin su ba tsangwama, ƴan maɗigo a ba su hurriya su yi maɗigon su ba tsangwama, mai son namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, duk a ba su dama. Yana cikin sharuɗin da ake sa musu. To zamanin Jonathan, Jonathan ba musulmi ba ne, Kirista ne. Sun kira shi har ƙasarsu an ka ce mai ga abin da muke so, kai tsaye Jonathan ya ce a'a, wannan ya saɓa ma dokar ƙasar mu, ya saɓa ma addinan mu manya, Musulunci da Kiristanci, sannan ya saɓa ma al'adun. Ba za mu yi. Yana dawowa kuma yasa an ka yi doka. Duk wanda an ka kama, ba wai wani ya aure wani ba, duk wanda an ka kama namiji ya hau namiji ya yi luwaɗi, shekara 14 gidan yari. Zamanin Jonathan an ka yi ta. Yanzu in Jonathan Kirista na kyamata luwaɗi, tsakaninku da Allah mun yi adalci, mu yi tunanin Tinubu ɗan uwanmu ya jawo luwaɗi ya zo mana da shi? Da haka ko dai baka son mutum, ya kamata kuma kai mai adalci. Balle duk maganar na fitowa sun musanta. An ce Bello Yabo ka ce kaza, ni ce wallahi tallahi ban ce ba. Jama'a, akwai sauran magana? To an ce federal government za ta bin legalize ɗin luwaɗi da maɗigo da aure, sun ce wallahi ba su ce ba. Bai cikin yarjejeniyar da suka samu hannu. Balle mu, as far as we are concerned, mu 'yan Najeriya, ba wata yarjejeniyar da an ka samu hannu. In an samu wata yarjejeniya hannu ba da sanin 'yan majalisa National Assembly ba, to wannan 419 ne an ka shirya. Abinda suke so dama taro 'yan 419 ne. Sun suka su wankiya ce sun ka shirya. Ku ko daɗa ba ku iya gani ku ƙyale, kun tona musu asiri. Amma yaya za a yi Najeriya gaba ɗaya ta kulla, ba tsakanin Tinubu da ƙasashen nan ba, tsakanin Najeriya fa da waɗannan ƙasashe? To yaya za a yi a gudanar da wani abu da sunan Najeriya gaba ɗaya ba tare da sanin National Assembly ba? Ku te ku tambayi duk wani masanin doka ku jiya, section 12, subsection 1 na Constitution haka ta ce. Ba wata yarjejeniya wadda za a kullawa, gwamnatin Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashe na waje sai tare da Majalisar dokoki da ta sanatoci sun zauna, sun rubuta, sun tattauna, sun yadda da dokar, sun rubuta, sannan a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu, sannan yarjejeniyar ka zama doka Najeriya. Don haka in wani ya sa hannu, wallahi takardar banza ya sa ma hannu. Ku ƙyale su can, wankiya suka sun yi, in kun ka wanke ku to ku yan muna. Amma magana auren jinsi ba Najeriya ba, sai dai wata ƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu, muna da doka rubutatta, doka ce tana cikin dokokin Najeriya. Jonathan ya shirya ta, haramcin auren jinsi, kai ba ma auren, haramcin liwaɗi. Ya kai ma National Assembly, sun ka tabbatar da ita, aka kama ya sa hannu. Don haka doka ce. To in abu ya tabbata doka, 'yan National Assembly sun kai doka, aka kai ma shugaban ƙasa, yayi attesting, yayi assenting gare ta, ya sa mata hannu. To in za ka zo da wani abu wanda ya saba mata, sai shugaban ƙasa ya sake rubuta wata doka ta saba ma, ya kai ma National Assembly, za a walwale waccan. Sun yarda su zanna duk gidajen guda biyu, da majalisar wakilai da ta dattijai, su yi baki guda, a samu majority nasu su yadda, sai a rubuta wagga, sannan za a ce an soke waccan. To har yau babu wannan. Yaya za a ce mana kuma wani zai shigo da wata doka ga mana dokan mu? Don haka jama'a, ku kwantar da hankali, Najeriya ba ƙasar liwaɗi ba ce. Sannan abu na uku, ashe ba mu zaɓi wakilanmu ba? Mun zaɓi wakilanmu. Nan Sokoto, na san sanatoci, muna da sanata uku ko? Kuma duk suna iyawa. Na farko Aliyu Magatakarda Wamakko. Na biyu Aminu Waziri Tambuwal. Na uku Ibrahim Lamido. Waɗannan biyu muka ji mu tsoro gare su. Muna da confidence gare su ko ba mu da? Muna da confidence gare su. Sannan akwai 'yan majalisar wake ko ina akwai su. Na uku kenan ko? Don haka tun da ashe muna da wakilai, ban yi tsammanin kuma sun san su Bello Yabo suna nan da na tura su can, mu suke wakilta ba kansu ba. Yanzu akwai wani sanata cikinsu wanda ka dawowa ya dawo constituent ɗitai, mazaɓa tai, ya tara mu, kamar ni cikin mazaɓa wa nake? Cikin ta Aliyu Wamakko nake ko ta Aminu Waziri? To ga haihuwa Yabo dai an kai, amma kowa ya san yan Sokoto nake. Kuma jiho ƙuri'a bai kai na Yabo. In har ina jefa hannun nika jefawa. Ko? To yanzu kana ganin akwai mai iya kiran Bello Yabo an ce ku te ku tuntuɓi mutanen mazaɓa ku, ya ce ga ta mallan shawara gare muna so a yi auren jinsi, mi kace? Tana yiwa? Ba ta yiwa. Sai abu na huɗu, yanzu ku kalli Tinubu da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da shugaban ƙasar Faransa, ƙarfi na jiki ba na mulki ba, ƙarfi na jiki wa ya fi ƙarfi? Shugaban ƙasar Faransa. Don shi wanga ya tsufa, kaga shekaran jiya ranar demokuraɗiyya riga ce ɗai, cunar riga ce ya take ya faɗi. Ya sani ce tsoho mai tangal-tangal. To yanzu ma ya bar tangal-tangal, tsoho mai kifi, tsoho mai akife. Ya ce wai girma, wai ba faɗuwa ta ya ba, wai rusunawa na ya saboda girmama demokuraɗiyya. Na ce to in ka girmama demokuraɗiyya ka zan kahiri. Gara ka batta nan faɗuwa ta ka yi. To wanda ka tahiya cunai riga ta yattaka bai iya tsayi sai ya faɗi. To ku diba, kun gani ƙarfi na jiki shugaban ƙasar Faransa ya na Najeriya ko? To ƙarfin mulki fa, da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da Macron shugaban ƙasar Faransa, wa ya fi ƙarfin mulki? Ba ku haɗa su. Ko? Madalla. To tsaro fa, matakan tsaro. Da shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Faransa, wa ya fi matsara? Shugaban ƙasar Faransa. To albishirin ku in kun manta, bari tuno muku. Da rana ƙarin cikin mutane ba ɓoye ba, shugaban ƙasar Faransa da ya taɓa addinin Musulunci, cikin mutane ba a samu wani musulmi ya kife shi da mari ba sai da ya gigice. Shugaban ƙasar Faransa fa. Amma musulmi ya mare ko bai mare shi ba? To in ana marin shugaba, yanzu wannan da ya mari shugaban ƙasar Faransa, kuna ganin da Allah zai bashi sa'a ya kai kusa ga rai, bai cin makogaro ne? In ya ci makogaro ne yana saki, ai bai saki ne sai ya ɗauke wuta. To waɗannan su ne musulmi. Ko ina akwai su, Najeriya ma akwai irin su. Na rantse muku da Allah, in an ka ce a taɓa addini, muna da matasan da in sun kama ƙuri Tinubu, wallahi ba mai ɓanɓara ce sai ya ɗauke wuta.
Mari an ka kifa mu shugaban ƙasar Faransa mari, kuma cikin mutane. Ya san za a yi mai wani abu ko bai sani ba? Shi musulmin da ya yi ya san za a yi mai, amma saboda zuciyar nan ta musulunci, ya yadda tun da an taɓa addini, ya yadda a kashe shi, amma sai ya rage ma addini bakin ciki. Ya kwaɗa mu shugaban ƙasar Faransa mari, kuma cikin mutane, ba wai daga shi sai shi ba. Bayan wannan, shugaban ƙasar America George Bush ba ya taɓa kaiwa ziyara Iraki ba? Lokacin suna yaƙi da Iraki, ya zo ganin sojojinsa. An ka tara sojoji da 'yan jarida, da shi da munafikin nan shugaban ƙasar Iraki ɗan Shi'a. An ka zo ana jawabi. Wani ɗan jarida ne, yana cikin 'yan jaridar da an ka sa su zo su yi kwabar, amma saboda kishin da aka ga addini. Ina son in suranta muku yadda musulmi suke. Mu musulmi akan addinin nan na musulunci, wallahi shirye muke mu kashe, kuma shirye muke mu mutu. Ina fatan kun fahimta. To wani ɗan jarida fa, ɗan jarida, ba ko ustazu ba, ɗan jarida ne, journalist, ya san irin ɓannar da George Bush shugaban ƙasar America yawa musulunci. Da ya rasa wanda ya kai, sai ya ɗebi takalmi ga Balarabe, ƙasƙanci mafi girma shi aka ka jihar takalmi. Ya ɗebe takalmi ne ko ba shoes, ya jehi shugaban ƙasar America gaban kowa. Boye yayi ya koma cire na biyu, ya koma jiwa mu shugaban ƙasar America. Dole shugaban ƙasar America duk girma ne sai da ya rusuna ya duka haka takalmi ya wuce. Inda ya tsaya takalmi nan ga huska ce zai bugu ne. Ya san za a yi mai wani abu in yayi haka nan ko bai sani ba? Amma yayi saboda me yayi? Saboda ya ba Allah rayuwarsa. Tunda an taɓa addini shirki yanzu wannan da ya jiwa takalmi da yana kai kusa ga George Bush, tsammani in ya ci makogaro nai.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci wato a Sheikh Bello Yabo kenan aka saurara, a yayin da shi ma ya fito ya tsokaci akan maganganun da ake yi na cewa gwamnatin Najeriya ta amince ta sa hannu akan halatta auren jinsi, inda an je Sheikh Bello ya bayyana wa duniya cewa wannan ba haka yake ba, ba zai taɓa yiwuwa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta wannan abun ba, tunda abu ne wanda ya zama dole in ma za a yi shi sai an kai shi gaban majalisar wakilai da majalisar dattijai zai sun tattauna akan haka kuma sun yadda tukun za a zo a ce za a sa hannu. Da Bello ya bayyana cewa ba zai taɓa yiwuwa ba, da sauran bayanan da aka ji Bello ya faɗa. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Duk wanda yake ƙoƙarin kawo mana wani shari wanda addininmu da al'adarmu ba ta so, ba ta yadda da shi ba, haramun ne. Ya Ubangiji, ka mayar da sharrinsa kansa. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye ƙasar mu Najeriya da ma ƙasashen musulmi baki ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.